Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci. Yau ma kamar kullum kuna tare da Bsport TV. Kada a manta a danna mana subscribes, kana a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma muna tafe da batu ne akan WhatsApp, zantuttukan da ake yaɗawa kan cewa za a kulle WhatsApp. To sai muka ga ya dace mu je mu bincika domin sanar da mutane gaskiyar al'amarin da kuma gaskiyar abin da ke faruwa. Ana yaɗa wani saƙo cewa idan baka tura wannan saƙon ba zuwa 24 hours za a kulle maka WhatsApp ɗinka. Idan kuma ka tura, za ka ga WhatsApp ɗinka ya canza, ya yi koma ya yi connecting da Facebook. Sakamakon ana cewa an saida wa da Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook kamfanin WhatsApp. To gaskiya wannan al'amari ba haka yake ba. Saboda dama tuntuni Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook ya siye WhatsApp. Idan ka yi la'akari, kullum idan za ka shiga WhatsApp ɗinka, da ka taɓa za ka shiga, za ka ga a can ƙasa an rubuta maka Facebook. To tun lokacin da ya siya ya saka wannan abun. Duk wannan batu da ake yi na za a rufe WhatsApp duk ba gaskiya ba ne ba. Domin kuwa a satin nan idan kuka je kuka bincika, za ku ga cewa shi Mark Zuckerberg, sakamakon matsala da aka samu a kamfanin shi, WhatsApp da Facebook suka ɗan tsaya na awa 6, ya yi asarar dala biliyan 7. Dala biliyan 7 haka ya yi asara. Dala biliyan 7 kuwa daidai take da kuɗin Dangote, domin Dangote kuɗin shi dala biliyan 14 ne kuɗin Dangote. To wannan kuɗin ya yi asara har aka nuno shi yana ƙwalla a idon shi. Kuma idan ka duba za ka ga cewa shi Dangote shi ne mai kuɗin Afirka. Sannan Mark Zuckerberg yana ɗaya daga cikin masu kuɗi na duniya, kuma ba komai ne ya tara mishi kuɗi ba illa Facebook da WhatsApp. Dama kamfanin WhatsApp nashi ne, da ya siya sai ya bar ma'aikatan cikin WhatsApp ɗin suke yi masa aiki. Don haka mutane su kwantar da hankalinsu. Batun za a kulle WhatsApp wannan ba gaskiya ba ne ba, domin Mark Zuckerberg ba zai yadda ya rasa waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake tara masa ba. Mark Zuckerberg ɗin nan fa mayen kuɗi ne, kuma shi ba wawa ba ne ba. Sannan idan ya kuskura ya kulle WhatsApp, kamar ya ba wa wasu mutane dama ne domin su ƙirƙiro irin nasu kalar chatting ɗin. Za a iya ƙirƙiro ma wani mai kama da WhatsApp ko wanda ya ma fi WhatsApp ɗin, kana kuma a samu mugayen kuɗaɗen da shi yake samu. Domin a kwana biyun nan abubuwan da suke faruwa sun tona asirin Mark Zuckerberg a duniya, sun ƙara nuna irin kuɗin da yake samu, tunda ka ji a awa 6 ya rasa kuɗin Dangote, rabin kuɗin Dangote. Don haka batun za a kulle WhatsApp wannan maganar gaskiya duk ƙarya ce, kuma mun bincika a shafuka na intanet da sauran gurare, ba wani batu akan za a kulle WhatsApp. Kada a manta a yi mana subscribe, kana a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da za.